Alaihi da taslimin ita ma ya haukanta. To haka Sayyida Fadimatu an haife ta ranar Juma'a 20 ga watan Jimada Sani ko 18 bisa saɓani na malamai. Sannan game da lokacin haihuwarta shi ma akwai saɓani na malamai. Wasu malamai suka ce an haife ta ne kafin bi'isa da shekara 5. Mana lokacin Annabi yana da shekaru 35 aka haifi Sayyida Fadimatu Zahra. Wasu malamai suka ce a'a, an haife ta ne bayan bi'isa da shekara 5. Akwai wanda suka ce haka. To haka dai saɓani yake tafiya akan haifuwar Nana Fadimatu Zahra. A Nana Fadimatu an haife ta kuma ita ce ta zama cikin 'ya'yan Annabi, ita ce kamar auta a 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama 'ya'yan Annabi mata guda huɗu, kamar yadda malamai suke ta gaya mana, maza ma guda uku ko huɗu bisa saɓani na malamai. Sannan sai da Fadimatu a mata kaf an yi itifaki, kaf matan duniya gaba ɗaya Annabi ya naɗa ta ita ce sayyidatu nisa'il alami. A wani hadisin ma manzon Allah ya ce mata, don hakan ya faru ne a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin ƙarshe-ƙarshen barinsa duniya ya zo, sai ta hararo ta gano cewa Annabi na ƙoƙarin barin duniya ba. Hakan sai ya ɗaga wa Nana Fadimatu hankali, shine sai ta zo ta zauna kusa da manzon Allah. Sai manzon Allah yake raɗa mata cewa karki damu, bayan na bar duniya ke ce za ki fara tadda ni a cikin iyalaina, ke za ki fara tadda ni, saboda haka kin riga na gare ki yayi kyau. Shi da sai a cikin hakan kuma sai na Fadimatu ta ce, sai ya gaya mata cewa ba kya so ki zama sayyidatu nisa'il alami, zama shugaban matan duniya gaba ɗaya, ko sayyidatu nisa'i hazihi umma, ko ki zama shugaban matan wannan al'umma gaba ɗaya. To kaga wannan kadai wani makam ne da Allah ta'ala ya bawa Sayyida Fadimatu ta harshen Annabi. Sannan haka lokacin da Nana Fadimatu ta taso haka, akwai waɗanda suka nemi aurenta, amma duka Annabi bai magana ba. Daga ciki an ce har sai na Abubakar, har sai na Umaru, har sai na Usmanu, duk sun nemi auren Sayyida Fadimatu. Amma ko manzo Allah bai ce komai ba. Sai da Sayyidina Ali ya zo ya nemi aurenta, sai Annabi ce to an zo gurin, dama Allah ya shirya kai ne mijinta. Malamai suka ce a daren da Annabi ya tafi Isra'i da Mi'raji, a daren Allah ya haɗa auren Sayyida Fadimatu da Sayyidina Ali. Da aka zawo shine sai aka lokacin yayi kuma sai aka jaddada aka haɗa auren. Malamai suka ce ba dan Sayyidi Ali yana nan ba, to da Sayyida Fadimatu sai dai ta rayu haka har ta koma wa Allah, ba mijin da ya isa zai nemi aurenta. Haka Allah ya shirya. Aka aura wa Sayyidina Ali Sayyida Fadimatu, Annabi ya ce kai za a ba, dama kuma Allah ya baka. To haka aka kulla auren su. A ranar da aka yi bikin Sayyidi Ali da Sayyida Fadimatu, an yi biki irin wanda ba taɓa yin irin shi ba. Kamar yadda haka in muka koma baya, a ranar haihuwar ta, ran da aka haife ta, ranar 7, ranar suna, an ce a cikin Makka wanda suka kawo raguna daban, wanda suka kawo raƙuma daban don a yanka a ranar sunan na Fadimatu. Kuma kowa in ya zo da abin yanka so yake a yanka nashi. Malamai suka ce sai Annabi ya ji kira, da ya je kiran ya je sai tada wata jaka ce daga hadara ilahiyya. A cikin jakar an sa zinare a ciki, dinari, kuma an rubuta cewa wannan dinarin daga Allah yake. Allah shi da kansa yake so da wannan kuɗin a canja a sayi abin yankan da za a yi wa Nana Fatimatu suna da shi. Haka aka yi. Amma duk da haka kuma wanda suka kawo su ma suka ce ba za a bar su a baya, duk suka ce a yanka saboda albarkacin Sayyida Fatima.
To haka a ranar biki ma an yi irin wannan abubuwan na ban mamaki. Sayyidina Ali ya zama shine mijin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Haka kuma Allah ya arzanta su da 'ya'ya. Cikin 'ya'yan wanda aka fara haifa shine Sayyidina Alhassan. Da aka haifi Sayyidina Alhassan, sai Annabi ya ce, "Me kuka samu, me ka samar suna?" Sai ya ce, "Na samar suna a Harbu." Ma'ana Harbu shi na Ali yana nuna wanda zai tashi yaƙi na da addinin Allah. Sai Annabi ce, a samar suna Alhassan. Bayan shekara ɗaya sai aka ƙara samun ɗa namiji. Shi ma ya samar Harbu, sai Annabi ce samar suna Al-Husaini. Tsakanin sai na Alhassan da sai na Husaini shekara guda ne. Wasu malamai suka ce wata 11, ba wai 'yan biyu aka haife su ba, a'a, tsakaninsu akwai wata 11. An ambaci na farko Alhassan, na biyu Husaini. Shi yasa a yanzu in aka haifi 'yan biyu sai ambace su da sunayen, a ce Alhassan da Husaini, saboda ana ganin wancan ma kamar tagwaye ne. A'a, albarkacin sunan nasu ake nema, saboda kaf duniya babu gidan da aka samu Hassan da Husaini in ba gidan Sayyida Fatima. Haka aka samu ɗa na uku, shi ma an sa Harbu, sai Annabi ce shi kuma an sa masa Al-Muhsin. Al-Hasan, Al-Husain, Al-Muhsin. Sannan a 'ya'yansu mata akwai Nana Zainab, akwai Nana Ummu Kalsum, wanda duka 'ya'yan Sayyidi Ali da Sayyida Fatimatu. Ita Nana Zainab mai sunan yayar ita Sayyida Fatimatu ce. Akwai Nana Zainab, ita ce 'yar Annabi ta farko. Sannan Nana Ummu Kalsum ita ma 'yar uwarta ce, kanwar ita Sayyida Zainab, yayan Sayyida Fatimatu, wanda tana cikin matan da sai na Usmanu ya aura. An ba shi Nana Ummu Ruqayya da ta yi wafati, Annabi sai ɗuna na Ummu Kalsum ya bashi. Ta ƙare wafati, manzo Allah ya ce, da muna da na uku ya Usmanu, da mun ƙara maka. Shi yasa ya zama zunnurai. To haka sai da Fatimatu ta rayu rayuwa mai albarka, kuma ta ɗauko kama rankata kaf irin na manzon Allah, komai nata irin na manzon Allah. Wata rana matan Annabi suna haɗe, su sai da Aisha ana tare, sai ga ta taho. Da ta taho, Annabi yana zaune fa, sai tashi ya tare ta. Ya tare ta, sai ya ce, "Marhaban bi ibnati, marhaba da yata." Ya karɓe ta, ya ajiye ta dama da shi. Sannan ana nan haka, wata ran ta zo wucewa, matan Annabi na zaune, sai da Aisha ta ce, "Ikon Allah, ban taba ganin mai kama da manzon Allah irin sai da Fatima." Ta ce hatta a tafiyarta, takunta, zamanta, in tana sallah, ruku'inta, sujudarta, wallahi irin na babanta take, inji sai da Aisha. To haka sai da Fatimatu alaihi salam ta rayu rayuwa mai albarka, ta haifi 'ya'yan da Annabi yake ji da su duniya da lahira. Ta haifi sai na Alhassan da sai na Husaini. Sai na Alhassan da sai na Husaini na Annabi yana ji da su. Haka wata rana aka ce Annabi ya ɗauko sai na Husaini, sai na Alhassan, ya ɗaura shi a kafaɗarsa mai albarka fa, sai ya ce wa Allah, "Allah, ina son jikan nan nawa, fa ahibbahu, kai ma Allah ka so shi." Sai Allah ya ce, "Na so shi." Sannan sai ya ce, "Ka so dukkan wanda ya so shi." Haka wata rana ya haɗo da Sayyida Fatimatu da Sayyidi Ali da Sayyidi Hassan da Sayyidina Husaini. Waɗannan da ya haɗa su, sai ya kasu ya ce, "Ku zo, ina neman ku." Ya zaunar da Sayyida Fatimatu a gaban shi, da Sayyidina Ali kusa da ita, da Sayyidi Alhassan a dama, da Sayyidina Husaini a hagu, ba hagu ga Annabi. Sai Annabi ya ce wa Nana Ummu Salma, "Ɗauko min bargon nan nawa." Sai ɗauko bargo ki sa, sai ya lulluɓe su da shi. Nana Ummu Salama tana gefe, ta ce, "Ya Rasulullah, ni ma a ɗaga mu in shigo." Sai Annabi ya ce, "A ke haƙuri, wannan na ahlul baiti ne." Nana Ummu Salama ta ce, "Ni ba ahlul baiti ba ya Rasulullah." Ta ce, "A ke ma ahlul baiti ce, amma naki makamin daban, wannan makami ne wanda babu sirki a cikin shi, ki haƙuri." Annabi ya tara su, sai ya rufa musu wannan mayafin. An ce sai ya fito da hannunsa na dama ta ƙasan mayafin, Nan ma ya ɗago ta ƙasan mayafin, dukkansu suna ciki, ya lulluɓe su. Sai ya ɗaga hannu sai yake cewa Allah, Allahumma ha'ula ahli baiti fadahhirhum tadhira. Yace ya Allah, wannan su ne ahalin baitina, Allah tsarkake mu su tsarkakewa. Shine Allah ta'ala yake cewa inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. To shi yasa tun daga wannan lokacin malamai suka ce irin ƴaƴa da tsatso da jikoki na sai da Fadimatu, to ba wani wanda zaka samu da datti a tare da shi, babu shi. Duk auliya unin da kake gani ana cewa shurafa, irin su Sayyidi Sidi Abdulkadir Jelani, irin su Sayyidina Shehu Tijjani da kake ji ana cewa jikokinsu ne, to ba wani datti da yake tare da su, babu shi. Kuma albarkacin tsatsan da suka fito shi yasa sai Allah ya ba su yadda da bai ba wani irin ta ba. Mu duba Shehu Tijjani, an ce lokacin da ya shiga Fas ba, da daddare ya shigo da raƙumansa, ya shigo masallaci kamar wannan haka, masallacin garin. Mai kula da masallaci da ya ga an shigo da raƙuma cikin farfajiya haka, ya ce bawan Allah, ka shigo da raƙuma cikin masallaci, kuma masallaci ne, za su mana kashi su mana fitsari, babu daɗi yayi. Bai san Shehu Tijjani ba ne, bai san jikan manzon Allah ba ne, bai san ɗa ne a gun sai da faɗi matu. Yau Tijjani na masallaci yana ta aura da bai kula da shi ba. Ya ƙara zuwa ya zauna a gama, ya ce bawan Allah, da kai nake bako. Bai san shi shine bakon ba, bai san ɗan gari ne ya zo ba. Ya ce bawan Allah, raƙuman ka muke ji. Shehu Tijjani da ya ɗaga ya kalle shi, ya ce wai raƙuman nan da ne suke araba? Ya ce eh. Ya ce karka damu, ba kashi da fitsari kake tsoro ba? Ya ce eh. Ya ce ba za su yi ba har in bar gurin. Ya ce ba mai maka kashi ko fitsari a masallacin, je kaka ci gaba da uzurin gaba. Ya fito yana gunguni, ya za ya ce raƙumi ba zai kashi, ya za ya ce raƙumi ba zai fitsari ba. Aka yi kwana ɗaya bai kashi ba, kwana biyu, kwana uku, sai da aka yi kwana 7 cir raƙumin Sayyidina Shehu Tijjani bai sai kashi ko fitsari a gurin. To ka ga irin wannan, in ba jinin sai da faɗin mutu ba, ta ina za a samu irin wannan? To haka yan uwa, duk auliya nan bayan Allah, duk jikokin sai da faɗin mutu. Yana daga matsayin da Allah ya ba sai da faɗi mutu da aka aura wa Sayyidina Ali. Wata rana akwai wata ƙabila Bani Hisham, sai suka ce kai, ai bai kamata a bar falalalan ta Ali a shi kadai ba, ai ta a faɗi matu kadai ba. Sai suka ce mu ƙara mar mana, mu ƙara masa ‘yarmu, mu aura mar ya. Kaji ba wai su aura wa Sayyidi Ali ‘yarsu ta zama kishiyar Sayyida Fatimatu. Ai sun taro yaƙi. Sai suka ce to ta yaya za a yi ne? Shi ke ne suka ce to yanzu a yi haƙuri, a je a nemi izinin Annabi, a je a gaya wa Annabi ya yi izini, za a ɗaura, za a ba wa Aliyu ya. Har sun kai sai na Ali sun nuna ma cewa ga wannan yarinya za mu baka ita aure.
Ya isa, ya isa, a bari.
Za mu baka ita aure.
Je ka gida yawa, je ka gida. Je ka gida a zauna.
Har suka sai na Ali ga suka kawo ta, sai na Ali gani shi ne bai ce komai ba. To ana nan sai suka ce to bari mu zo mu nemi izini gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo gurin Annabi na zaune, sai suka ce mun zo ne gurinka neman izini. Izinin me? Sai suka ce muna so a mana izini za mu aurawa Ali yarmu ne, muna neman albarka. Annabi ya ce Alin za ku bawa ya? Suka ce eh. Sai ce to a kafa mu mumbari. Sai a kafa mumbari. Aka kafa mumbari, aka taro jama'a, aka tara sahabbai kaf. Annabi ya hau mumbari ya yi kuɗuba, ya ce amma ba ya ce ƙabilar Bani Hisham sun zo neman izini gurina, suna so su aura wa Aliyu yarsu. Sahabbai suka yi shiru. Annabi sai ya ce fala azanu lahu, summa la azanu lahu, summa la azanu lahu.
Illa an yuhibba ibnu Abi Talib an yudallika ibnati wa yankiha ibnatahu.
Allahu
Fa inna ma ibnati bada'atun minni, yaribuha yaribuni ma rabaha wa yu'zini ma azaha.
Allahu
Abin da ya faɗa kan mambari kenan. Yace Bani Hisham wai suna neman in masu izinin za su ba wa Aliyarsu su yi wa Faɗi mata kishiya. Manzo Allah ya ce ba ina so in halatta haram ko in haramta halas ba, amma ku sani ba wa Aliyu ya, ‘'yata tana gidan. Sai ce to sai dai ɗayan biyu, in an ce dole sai an bayi, to Ali ya sake 'yata. Ka sa abu ya girma kamar Annabi ya ce sai na Ali ya sake 'yarsa. Ya ce in ya sake ta, in ta dawo gida shikenan, sai ku ɗau ku sai ku bashi. In ko ba haka ba, to ba yadda za a yi a ce ‘'yata ta zauna da wata a matsayin kishiyarta. Hankali ya tashi. Annabi sai ya ce musu ku sani fa inna ma ibnati. Maganar izini babu, maganar izini babu, maganar muku izini babu, sai da ya faɗa su uku. Sannan sai ya ce fa inna ma ibnati, ku sani ‘'yata Fadimatu bada'atun minni, tsoka ta ce, jini na ce, daga jikina aka halice ta, bada'atun minni. Sannan sai ya ce yaribuha ma yaribu ni ma rabaha, duk abin da ya sa ta damuwa, manzo Allah ce ni ma ya sa ni. Ka ji ba? Abin da ya sa Fadimatu damuwa, manzo Allah ce to ni ma ya sa ni. Abin da ya cutar da ita, Annabi ya ce ni ma ya cutar da ni. To kai kana ganin a wannan lokacin inda za a ce za a ɗaura aure, ya kake ganin wanda masifa za a shiga? Shi yasa malamai suka ce in aka kawo magana ɗaura aure, wai za a bawa Sayyidi Ali ya da wanda ya haifi 'yar, da wanda ta haifi 'yar,
Allahu akbar.
Da wanda ya kawo maganar a aura wa Sayyidi Ali ya,
Allahu akbar.
Da wanda suka taru za a ɗaura auren, Da alwalin da zai bada ita, da wanda suke ce za su yi shaida, da wanda suka ji labarin za a ɗaura wa Ali aure da wata ta zama kishiyar Sayyida Fadima, billahi lazi yan uwa in ba su mai da hankali ba dukkan su yan wuta ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda kawai yaribu ni ma rabaha wa yu'zini ma azaha, abin da ya bata wa Sayyida Fatima to Annabi yawa, abin da ya cutar da Sayyida Fatima to Annabi ya cutar. To yawa wannan kaɗai zai iya nuna maka girman Sayyida Fatima ta Zahra. Wata ran Annabi ya ajiye ta da Sayyidina Ali da ita da Hassan da Husaini. Manzo Allah sai ce man ahabbani wa ahabba hazaini wa ahabba abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Wanda ya so ni, ya so waɗannan jikokin na guda biyu, ya so mahaifinsa da mahaifiyarsu, ranar kiyama duk inda yake zan sa a nemo shi. Duk darajar da na taka, Annabi ya ce tare za mu hau da shi. Da yawa sai mu gode wa Allah. Saboda haka musamman mu da muke kan turba da kanatarwa ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai mu gode wa Allah. Allah ya maka arzikin kana son Allah, kana son Annabi Muhammad, kana son matan Annabi gaba ɗaya, kana son jikokin Annabi duka, kana son sahabban Annabi duka, kana son duk wanda ya shafi manzon Allah, duk jikokin Annabi ko ina suke kana son su. Wallahi ka gode wa Allah ta'ala da Allah ya barka akan wannan turba, ka nuna tafiyar ka ba gibi ko kaɗan. Ka gode wa Allah. Yanzu kwanaki ba nan ma da ya kama maka maulidin Annabi, kuma gashi ya ƙara tara mu maulidin ɗansa sai da Fatima ta Zahra. To kaga wanda yake nuna cewa tafiyar da mala yake kai tafiya ce mai kyau, tafiyar da mala yake kai da sauran wanda suke tare da shi tafiya ce ta bayin Allah. Haka ake buƙata, ka so manzon Allah, ka so dukkan abin da Annabi yake so, kai tarayya ka haɗa sabonsa duka, ka kaunace su, alayen gidansa ka kaunace su, kamar da maulan mu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu a irin wannan gaba yake cewa arani, yake cewa da ani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bidamin kawabilin muku adi muqattali, arani uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili, wala siyama shaykaini summa kalifatan yukanna aba amrin wa sunwal mubajjali.
Kazalika min hubbihi hubbi li daibatin wa ummil qural fadaha ala kulli manzil.
Allah.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce jamal ne na annabi ya gayyace ni, ya kira ni. Kyan annabi da ya kira ni sai na amsa annabi da wata irin hawaye mai zuba daga zuciyar da aka kashe ta da soyayya. Sai ya ce kun gani nan, uhibbul qurba, ni mutum ne mai son larabawa. In dai balarabe ne, shi Ibrahim ya ce ina kaunarsa. Sannan sai ya ce wa sahaba, ina son sahaban annabi jumlatan duka. Sannan sai ya ce wa alan, ina son alayen manzon Allah. Alu a nan su ne waɗannan alayen na annabi, irin su Sayyida Fadimatu, irin su Sayyida Alhassan, Sayyidina Husaini, Sayyidina Ali, alayen annabi duka. Shehu ya ce ni mai ƙaunar su ne. Sannan sai ya ce wa ansara, ina son lansarawa. Na ka ce lansarawa su ne mutanen Madina. Kamar ka ce shehu dan me kake, sai ce lihubbil muzammili, saboda san annabi Muhammad. Sannan sai ce wala sai mashekai ne, musamman manyan shehunan na guda biyu na sahabbai, sai na Abubakar da sai na Umar. Summa kalifatan, sannan kalifa yukan na Aba Amri, wanda ake masa inkiya da Abu Amri, sai na Usman. Yana da inkiya guda biyu, ana ce masa Abu Amri, ana ce masa Abu Abdullahi. Yace ina matuƙar ƙaunarsa. Sannan sai ya ce wasinul mubajjali, da tagwai na manzon Allah, shine sai na Ali, mijin sai da Fatima. Tagwai ne na annabi. Ya zama tagon annabi saboda da aka yi hijira annabi ya haɗa ukuwa tsakanin sahabban Makka da na Madina. Sai ya ce wane da kai da wane ku zama yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Wane da kai da wane ku zama uwa ɗaya uba ɗaya. Haka duk ya haɗa yan'uwantaka tsakanin na Makka da Madina. Sai ka ɗauki mutumin Makka ka tafi da shi gidanka, komai za ku yi tare. To sai na Ali sai zo yana kuka, yana kuka. Annabi ya ce me yasa ka kuka? Sai ce ya Rasulullah, qad akaita baina ashabika wa lam tu'aki baini wa baina ahadi. Ka hada tsakanin sahabbanka, kowa ya samu dan uwa, amma ni ka bar ni ba dan uwa. Sai manzo Allah ya ce kar ka damu, ana akuka fi duniya wal akhirah. Ali, ni ne dan uwanka duniya da lahira. Akwai wanda yake dan uwan sai na Ali? Babu. To shine shi Ibrahim ya zo gaba sai ya ce wasinul mubajjali, da tagon nan na manzo Allah, jiji nan ta annabi mai girma. Shi ya saka wata ran da aka wata magana akan sai na Ali, sai yake ce ma turiduna min Ali, ma turiduna min Ali, ma turiduna min Ali, inna aliyan minni wa ana min Ali. Yace ni fa daga Ali nake, kuma Ali daga ni yake, inji manzon Allah. To shi ya saka malamai suke ƙara tabbatarwa cewa ba dan sayyidina Ali yana nan ba, wallahi sai da Fatima to haka za ta gama rayuwarta ta koma wa Allah, ba wani ɗa namijin da ya isa ya zo ya zama a matsayin mijinta, babu shi. Haka hatta aljanna matarsa ce. An ce aljanna ana nan ana shan shagali a aljanna, ko in ce muna nan muna shan shagali. Yadda muka zauna da malam ɗin nan, Allah sa mu zauna haka aljanna. Allah sa mu zauna haka gaban Annabi Muhammad. Kawai can ya aljanna ya su gano na haske. In su gano haske sai mu ce a'a. Sai in tafi alƙali, alƙali, aljanna dai babu maganar, ba maganar rana. Malam sai ce kuma haka ne, ba rana a aljanna.
Babu.
To ya aka yi kuma muka ga wani haske kaman na rana? Sai mu ji wata kira. In muka ji kira ya ce ya aljanna, hasken da kuka ganin nan ba komai ba ne, amarci ne ya motsa tsakanin Sayyida Fadimatu da Sayyidi Ali, har abin ya kai su ga murmushi, har ya kai su ga dariya, haƙwaransu suka bayyana. Hasken da kuke gani hasken haƙwaran Sayyida Fadimatu ne da Sayyidi Ali. To kaji hatta a aljannan ana ji da su. Shi ya saka duk yabo in Allah ya kawo yana magana ta 'yan matan aljanna, kamar irin su zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayati dunya wallahu inda husnul ma'ab. Walau nabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. In ya kawo aljanna da masu shigarta sai ce za su dawwama. Sai Allah ya ce wa azwajun mutahhara, suna da mata masu tsarki a aljanna. Amma wallahi da ya koro magana akan Sayyidi Ali da Sayyida Fatimatu a wancan ayoyin da yake magana akan irin su inna ma nuni yakun liwajhillahi La nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqihum Allahu sharra zalika al-yawm wa laqihum nadratan wa surura wa jazihum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan duka da Sayyidi Ali da Sayyida Fadimatu da ƴaƴansu ake wannan magana. Har aka zo jannatan wa harira, muttaki'ina fiha alal laraiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Har ya kure magana, ba inda Allah ta'ala ya kawo cewa da mace ta hurul inda za mu ba Sayyidi Ali. Malamai suka ce Allah ya haka ne dan jin kunyar Sayyida Fadimatu Zahra, kar a yi maganan Ali yana da mata aljanna ta ji damuwa a ranta. Saboda haka yan mu kiyaye Sayyida Fadimatu, jinin annabi ce, tsokar annabi ce, Allah ya ba mu albarkacinta. Yanayi na lokaci kar mu riƙe mu da yawa. A bakin mu akwai na nesa, cewa akwai na kusa. Malam, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan zama da ka shirya ba ƙaramin zama ba ne, zama ne wanda aka haɗa da fuskoki na bayin Allah, zama ne wanda aka haɗa fuskoki na masoya annabi, fuskokin masoya Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, zama ne wanda aka haɗa fuskokin masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, zama ne wanda aka haɗa fuskokin masoya na Allah da annabin shi. In ba kowa ya zama sila ba, malam kai ne dalili, Allah ya saka maka da alheri. Kuma ɗan uwa, mu da malam ba abin da za mu ce sai godiyar Allah. Kuma haɗuwa ce ta Allah mu da shi, ba a san juna ba. Ba na mantawa rana irin ta yau Juma'a, wallahi malam ya tattaki jihar Gashuwa daidai lokacin za a je Juma'a da almajiransa da suka ce muka gaisa, aka sauka, aka zauna a rumfa, aka gaisa, sai ce, "Malam, baka san mu ba." Yace, "Amma mun zo maka ne, wannan haɗuwa ta mu kai haɗuwa ce ta Allah. Muna son ka dan Allah, mu ma mun san zaka so mu dan Allah." Aka je aka yi sallar Juma'a, aka dawo. Malam ya ce, "Abin da ya kawo mu kenan, mun zo ne kawai dan Allah." Wallahi aka yi sallama, malam ya shiga motarsa, suka dawo. Daga nan shikenan kawai soyayyar ta zama ta Allah. Duk inda kaga mun haɗu da Allah annabi, mun haɗu da malam, haɗuwa ce ta Allah da annabi shi. Gashi dalilin wannan haɗuwar ya haɗa soyayya da mutane da yawa, ya haɗa alaƙa mai ƙarfi tsakanin mu da manyan mutanen garin nan. Malam shi ya zama dalili. Saboda haka sirran wa jaharan malam ya san cewa mu masoyin shi ne, kuma mun san shi ma masoyin mu ne. Saboda haka muna tutiya da wannan soyayya da Allah ta'ala haɗa tsakanin mu da shi. Saboda haka muna yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk abin da ya sa a gaba na alkhairi, Allah ya cika masa burin shi. Allah ya albarkace shi da shekaru masu.